العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shiri mai albarka. Duk inda ka taɓa a duniya yau, talabijin ne, radiyo ne, wajen zaman jama'a ne, magana ake akan wannan cuta da ta bayyana. To, addinin musulunci kuma yana da ruwa da kowane irin abu. Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da ya saukar na damuwa, to sai ya kawo kuma sababin sauƙin wannan damuwa. Mutuwa ce kawai ba dama a ce ba za ka mutu ba, ko kuma tsufa a ce ba za ka tsufa ba. Kuma rashin lafiya rinduna ce daga rundunar Ubangiji, kamar yadda ita kanta lafiya rinduna ce daga rundunar Ubangiji. Annabawan Allah sun yi addu'a, kafin ma su yi shi ne Allah ya yi kira da muryar Alƙur'ani. Wa ƙala rabbukum du'uni astajib lakum. Allah ya ce, ya ku bayina, ku roƙe ni in amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Duk masu girman kai gabarin matsowa kusa da ni, ka nuna Allah tabaraka wa ta'ala ya isa, shi za ka roƙa, shi zai amsa maka, shi ya baka lafiya jiya, yau shi ya haɗa ka da rashin lafiya, to fa in ka roƙe shi zai ce ya amsa maka. Sannan a cikin suratul Rahman, yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'anin. Sama da ƙasa roƙon Allah suke yi, hatta tsuntsu, kai sauro wanda fuka-fukin kai, akwai abin da bai kai sauro ba. Idan kana zaune gindin fitila, za ganin ƙwari suna faɗowa ƙasa, wani na hawa jikinka. In ka kalli wani sai ka tsaya kana tunanin wannan yaya yake ci, yaya yake sha. Yadda kake ci ka sha da saduwa da ƙwai da ƙyanƙyashewa, shi ma haka yake. Wa min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Ba abin da yake rarrafe a bayan ƙasa face arzikin wannan abin yana gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna rabbakum Allahu tabaraka wa ta'ala hayyun karimun. Haƙiƙa ubangijinku tabaraka wa ta'ala rayayye ne mafi girma, yastahayi min abdihi. Allah yana jin kunyar bawansa, iza rafa'a yadayhi ilaihi an yaruddahuma safaran. Ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, ya dawo maka da hannun. A'a, ba haka yake ba, sai ya amsa maka. Ina yiwa ba a rannan zai baka ba ko sai gobe. Kuma yan uwa musulmi, damuwa da ɓacin rai da buƙata ba gare mu ba. Mu duba babanmu annabi Nuhu, kakan annabawa. Wa Nuhan idh nada min qabl fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Allah ya ce annabi Nuhu ya roƙe mu, ya ɗaga hannu ya ce ya Allah. Allah ya ce sai na amsa wa annabi Nuhu, na tserar da shi daga damuwa da wannan baƙin cikin. Ƙarshen ta me ya faru? Allah ya tserar da shi da shi da ahalinsa. Mu duba annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, sai da Allah ya masa kirari saboda haƙuri. Annabi Ayyuba ya gamu da rashin lafiya, ya gamu da rashin dukiya, ya rabu da rashin ‘ya'ya. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani dhurru wa anta arhamur rahimin. Annabi Adam ya annabi Ayyuba ya daga hannu yace Allah ba ni da lafiya fa, ciwon nan na ba mai ban lafiya in ba ke ba. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa wa annabi Ayyuba. Fakashafna ma bihi min durrin.
Allah ya ce maka yayewa Annabi Ayyuba rashin lafiyar da ike tare da ita. Kai ma in ka gamu da rashin lafiya, in ka ce ya Allah, Allah zai amsa maka. Wazannun, haka nan Annabi Yunus ya gamu da damuwa a cikin jama'arsa. Idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi Yunus ya fita ba da izinin Ubangiji ba, ya fada cikin ruwa, kifi ya haɗe shi. Allah ce ba arzikinka ba ne kifi, ajiye min shi, bawa na na yi masa kurkuku. Ba dan muna ganin talabijin ba ta zamani a ce kifi zai haɗiye mutum har ya zama kurkuku a gurinsa. Kifin da iyayenmu da kakanninmu suke bamu a miya, ‘yan kifaye ne ‘yan ƙanana, ka sa a bakinka ka tauna ka cinye. Yaushe wannan kifi zai haɗe mutum? Sai gashi duniya ta zuƙo mana cikin teku, mun ga manyan kifaye masu girma kamar girman jirgin ruwa, in ya buɗe baki sai abin da hali ya yi. Sai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yayewa Annabi Ayyuba, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. To shikenan, me ya dinga cewa shi kuma annabi wannan annabin? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce, manzo Allah ya ce ku roki Allah da addu'ar da Annabi Zunnun, Annabi Yunus ya roki Allah, Allah zai amsa muku. Wa Zakariya, Allah ce ba su labarin Annabi Zakariya alaihi salatu wasalam, idh nada rabbahu rabbi la tadharni faradan wa anta khairul warithina. Annabi Zakariya yayi addu'a, fastajabna lahu, Allah ya ce muka yi masa baiwa, wa habna lahu Yahaya, muka yi masa baiwar da Annabi Yahaya mai wani irin suna, in ka ɗauko daga dama Yahaya, in ka ɗauka daga hagun Yahaya. Allah ya bashi zuri'a, ya kyautata mahaifar matarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ubangijinku ya ce wa ƙara rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai amsa ma. Jama'ar musulmi, yau duk duniya ta cika, duk duniya ta cika da maganar coronavirus. Allahu akbar. Wani yana can kuma a ƙauye ma bai masanta ba, wani kuma yana cikin gida na nishaɗi da jin daɗi ya firgita. To mu dawo mu duba abin da addinin musulunci ya faɗi. Abi Huraira a wata ruwaya ta Imam Bukhari, wato zan kawo wannan ne ba sai akan corona, a'a, duk wani abu da ya same ka na rashin lafiya, bar wa Allah, koma ƙofar Allah baya kullewa. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, in Allah yana nufinka da wani alkhairi, to sai ya same ka da wani abu na damuwa. To an jima Allah zai ɗauke maka damuwar. Rashin lafiya ga musulmi mumini masallaci, duk tsananinta, duk girmanta, duk wahalarta, ɗayan biyu: in ta mutuwa ce za ka yi shahada, in ta warkewa ce za ka fita daga zunubanka kamar da mahaifiyarka ta haife ka, ga musulmi mumini. Ga kafiri uquba ce daga nan, wato an ba shi photocopy, original ɗin tana tafe, sai ya zo gurin mutuwa a makare shi, wannan zi'ati garka, sai ya zo shiga kabari kafaɗar dama ta haɗu da ta hagun, sai alƙiyama ta tsaya game da wulaƙancin Allah. To ashe annabawa suna rashin lafiya. Sa'ad ɗan Abi Waqasin, Allah ya ƙara masa yadda, Ya ce ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ayyun nasu ashaddu bala'an? Ya manzan Allah, shin a cikin mutane suwaye suka fi tsananin damuwa ne da bala'i? Sai Annabi ya ce al'anbiya'u, annabawa. In sun gaba da rashin lafiya sun bi kowa wahala gurin rashin lafiya da damuwa, damuwar duniya, a zage su, a jefe su, a gaya musu bakar magana, a kore su. In sun gaba da ciwo kuma sai Allah. Sun mal amsal fal amsalu, sannan haka da haka. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce za a jarabci mutum da rashin lafiya da damuwa, amma mutanen iri biyu ne. Wanda yake da ƙarfin imani sai a jarabce shi a matsa masa gurin damuwar, to shi shiru ma zai ba zai magana ba, sai bar wa Allah aikinsa. Wani mai ƙarancin kuma imanin da yawa sai a bashi daidai gwargwadon nasa. Ko ya aka taba sai ba wani ya ji wallahi jiya ma na je asibiti ai kaza, a'a, sai Allah ce ku ƙyale shi. Amma wanda ya isa ana haɗa shi da rashin lafiya mai ƙarfi, sai shi wa in kana fi dinihi riqatan ibtalahu Allahu ala hasab dinihi. To Annabi ya ce wanda aka yi masa wannan, kamar yadda na faɗa da Hausa, bawa ba zai gushe ba a wannan matsayin in kwanansa ya ƙare gidan aljanna, in ya warke ya fita daga zunubansa kamar rannan mahaifiyarsa ta haife shi. Wato inda duk mutum ya gaba da samun wata rashin lafiya, to ya tattara ya bar wa Ubangiji, Allah ake roƙo. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ƙara gaya mana cewa iza ahabba Allahu abdan, idan Allah yana son bawa, in Allah yana son bawa, au arada an yusafiyahu sabba alaihi albala'u sabban. Allah yana son ya kusanto da bawa gare shi. Kwana biyu bai ji muryarsa ba, ina cikin nishaɗi da jin daɗi, sai Allah ce mala'iku ku taɓa min shi. Sai ka ji ya ce ya Allah, sai Allah ce labbaika. Wato ka zauna ma kai shiru, malam, a sami likitan kunne ya gaya maka sirrin kunne, ba wai ka ji ɗin ba, ai akwai ran da baka ji da ƙarfi. Sami likitan ido ya gaya maka ni'imar da Allah ya a cikin ido. Ran da ka tafi asibiti siya za ka yi da kuɗi, ba kuma idon za ka siya ba, a'a, lafiyar kake nema. Hanci, maƙogwaro, tambayi likitan ƙashi, tambayi likitan fata, ba a magana likitan ƙwaƙwalwa. Kowanne karatu ya je ya yi. Kai tafiya kake kawai, ka rintsa ido ka buɗe, ka kasa kunne ka ƙara ji, ka yi magana ka ƙara ji, ka taka da ƙafarka, ka yi duka, ka kama, ka ɗaga, ba ka san ni'imar ƙashin ba sai nan da wani abu ya same shi. To in Allah yana son bawa sai saukan masa da wata damuwa. Faiza da al'abdu, idan bawa ya ce ya Allah ya rabba, qala Allahu labbaika ya abdi, sai Allah ya ce amsa maka ya bawa na. Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, na je cikin ƙasar Turki can wajen hanyar an wuce Usmaniya, ƙasar Istanbul, an wuce Usmaniya an je can kusan tsakanin Turki da Syria, akwai inda gurin yake. Har wannan rijiyar da ya yi wanka, Allah ya ce ɗebi wannan rijiyar, tana nan har yanzu, duk da dai babu ruwa a ciki, amma tana nan. Kogon da ya shiga ya kwanta wannan rashin lafiya, na gan shi da idona ni tare da iyalaina. An rubuta a bakin kogon, wa ayyuba izna da rabbahu anni masani wa anta arhamar rahimina fastajabna lahu. Yana nan a gurin har yanzu, ana zuwa masu ziyara suna leƙawa su je su ga wajen yadda yake. To duk abin da ka roƙi Allah idan ya haɗa ka da damuwa, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai amsa maka. Ibn Abid Duniya, Allah ya saka masa da alkhairi, yace an tambayi Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, ta ce ta ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa mabtalallahu abdan bi bala'in, Allah bai taɓa jarabtar bawa ba da wani bala'i, ka samu rashin lafiya kiki ka yi gaba ka yi baya ka yi dama ka yi hagun, sai ya zama kafara wa ɗuhuran da tsarki, malam yunzil ma asabahu min albala'i li ghairillah. In dai baka ɗora ma wani ba, wani ya ji kace alhamdulillah, wani haka abi fari ce ko ka ce a daga Allah, Allah yana jin ka, komai wazo ya mata ka ce Allah. In dai baka ɗora ma wani Allah ba, ka ce daga Allah, to Allah sai ya yayi maka. Ka waye gari ka mutu, Allah ya maka kyakkyawan masauki a cikin gidan aljanna. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya waddu ahlul afiyati yawmal qiyama, masu lafiya waɗanda suka mutu salin alin, ba su game da rashin lafiya ba wadda ta kai su ga mutuwa, hina yu'ta ahlul bala'i thawaban, lokacin da ake ba da lada ga waɗanda so game da bala'i a duniya, rashin lafiyar kikikaka, kai ya buga, ido ya tafi, kunne ya ƙi ji, ƙafa ta riƙe, hannaye sun tafi, ciwo iri-iri. Masu lafiya ranar alƙiyama idan sun ga ana baiwa masu waɗanda so game da bala'i a duniya lada, sai wani ya gwammace, ina ma a duniya ni ma na game da ciwo kafin na mutu, don nima in shiga cikin dangin wani da ake masa lada. Amma kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun face da Annabi, ya Rasulullahi, wallahi mu dai muna son lafiya, ai ba wanda yake son ciwo sai dole. Imamu Tabarani da dangane kyakkyawa daga dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yuta bi shahidi, za a zo da shahidi ranar alkiyama wanda ya mutu a gurin yaƙin fi sabilillahi, fa yuqafu lil hisabi, a tsai da shi dan hisabi, amma hisabin su hisaban yasira ne. Sannan a zo da masu yin sadaka ranar alkiyama a sa musu hisabi. Sannan a zo da ahalul bala'i wanda so game da bala'i a duniya, su falayun sabu lahum mizanu, Allah ba zai kafa musu ma hisabi ba. Wancan shahidi, wannan wanda mai sadaka, wannan mai alheri, kowa za a ce tsaya. Amma ahalul bala'i Allah sai ya ce masu ku wuce gidan aljanna. Har waɗancan guda biyu da na ambata su dinga burin ina ma an yayyanki jikinsu da wani ƙarfe ko da wani abu na ciwo, wanda a yau Allah zai gwada musu irin falala da Allah ya basu. ‘Yan uwa musulmi, duk abin da ya zo mana mu yi haƙuri. Allah ya yarda, Annabi ya amince ka nemi magani, amma ya ce kuma ka yi haƙuri. Ya ce ka yi haƙuri, in ka yi haƙurin nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yayi maka. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da aka sa shi a cikin rijiya, kuma muna buƙata ‘yan uwa a dinga yafiya, a dinga yafewa, a dinga yafewa, a dinga tuna Allah. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da aka sa shi a rijiya, ‘yan uwan suka nemi ɗauko dutse masu jefa mar, wani ya hana, suka tafi suka bashi, ba kowa a rijiya sai Allah. Ya ce ya ghaliban ghaira magalubin, ya qariban ghaira ba'idin, ya ghaliban ghaira magalubin, Ya qariban ghayra ba'idin, ya shahidan ghayra ghaibin, ij'al li min amri farajan wa makharajan. Allah sai fidda shi daga rijiyar. Shi ma yayi addu'a. Mu dinga haƙuri, ba mu da inda za mu dosa in ban da fadar Allah. In ka roƙi wani ma, wai mutane suna cewa Fatiha ta tsufa, karatun Ƙur'ani wane ne wane ne, ga wani malami can in aka je gurinsa yanzu ya ce maka take. A'a, wataƙila aiki yake da aljanu, ya riga ya yi ridda, ya fita daga addini. Ka je gurinsa ka saki Ubangiji, ka je gurinsa ya biya maka buƙata, ba shi zai biya ma ba. Aljanu su kawo maka abin, ka yi asarar imaninka, ka tsaya gurin wannan. Mahmud ɗan Lubaidin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza ahabba Allahu qauman ibtalahu faman sabara falahu sabru. In Allah ina son mutane sai jarrabe su da wata damuwa, wanda ya haƙuri zai samu ladan haƙuri, wa man jaza'a falahu jaza'u, wanda kuma bai yi haƙurin ba, ya tsaya yana surutai da gunaguni, sai a ƙyale shi a haka. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, isnadi kuma kyakkyawa. Yanzu ƴan uwa musulmi, malamai suna ta magana iri-iri akan ciwon nan na coronavirus, har waɗansu suna nema su kawo sharri, wai cewa Kurana ɗin nan wai Alƙur'ani ne aka canza masa suna. A'a, wannan ƙarya ne. Kar a wa likitoci ƙarya, likitoci ‘yan uwa ne, masu taimakawa ne. Annabi shi ne babban likitan gyaran imani. Awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. Annabi shi ne babban malami wajen gyara, shi ne babban likita wajen gyaran imani har izuwa shigarka gidan aljanna. Amma ana ta tattaunawa da malamai. Kai jama'a, ni ban yadda akwai makirci ba akan wannan coronavirus. Ni ban yadda akwai makircin wani ba. Kamar da likitoci suke faɗa, ga kaza, ga kaza, ga kaza, na amince don ilimi ya karanta. In bai likita bai karanta ilimi ba, ba zai gaya maka ba. Ko mun yi wata ƙazanta ne, ko ƙazantanmu ta yi yawa ne, wallahu alam. Zan faɗa ne, ba nasi ba ne, ba karatu ba ne, wannan tunanina ne. Ina fata Allah ya min gafara in na yi kure. Ban kuma ce lallai ka yadda ba, amma mu yi tunani yadda Allah yake so mu kewaye ɗakinsa. Duk wani mala'ika in ya sauka ƙasa da horon Ubangiji, sai ya zo ya yi ɗawafi, sai ya roƙi Allah izinin ya zo ya yi ɗawafi. Da Annabi ya taho daga Madina zai taho Makka, sai yana tambaye sahabai, ya ce wannan wani kwari ne? Ya Rasulullahi, ai kwari na kaza ne. Sai ya ce, Allah sarki, kamar ina ganin Annabi Musa akan wata dabbarsa ya yafa tufa, ina labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Izo ce wannan kuma wani kwari ne? Aka ce kaza. Ko da ke karatun yana da yawa. A'a, babban abin da za mu lura da shi shine Allah Tabaraka wa ta'ala in yi jarabci bawa, haƙuri yake yi. Idan ka yi haƙuri, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye maka. Duk annabawan nan babu wanda bai gamu da damuwa ba kuma ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. To duk wanda ya samu damuwa ya yi haƙuri, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye masa. Annabi Musa ya gamu da bala'in Fir'aunu, ya gamu da bala'in Fir'aunu, ba abin da Fir'aunu bai yi ba, hallaka bayin Allah, ƙarshe a ruwa ya hallaka. Ibn Abid Duniya, Allah ya saka mata alkhairi, daga Buraidatul Aslami ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma asaba rajulan min almuslimina nukbatan ko nukbatun, wani abu bai samu ɗaya ba daga cikinku, wata irin damuwa ko da kamar kwatankwacin ƙaya, kana tafiya sai ka ta haka ka ce wash, in kuma ka yi tauhidin yara ka ce wash Allah, ƙaya ba zazzaɓi ba ko lasa ko wani ne, a'a ƙarami ma iya wannan kafin aje babban, in dai ya same ka, illa li ihdai hasulatayn, sai dan ɗayan biyu, ko dai Allah ya maka gafara, taka ƙayan nan da kai, da ka taka ka ce wash, sai Allah ce mala'iku ku share laifin da yayi ɗin nan, ko kuma Ubangiji ya ɗaga ka wata daraja wadda ba za ka samu darajar ba sai ka gamu da wannan damuwar. To duk abin da ya samu musulmi mumini ya gode wa Allah, ba zai asara ba. Ko ya same ka ne don Allah ya ɗaga darajarka, ko ya same ka ne don Allah ya gafarta maka zunubanka. Akwai damuwa da za ta same ka, ka rasa gaba ka rasa baya, wani ya ce wani waya ake rikici, wallahi ni ma ban sani ba. A'a, matarka ta zo, babanka ko ɗanka, mai gida me faru? Ce wallahi ban sani ba. A'a, ka rasa gaba ka rasa baya, ashe Allah ne ke so ya jarrabe ka don ya ji me za ka ce. Wani kuma ya zo, wani ashe aka abi faru, ce eh Allah ya sauƙi, ce ai alhamdulillah ma, alhamdulillah, an gode wa Allah, an gode wa Allah. To haka Allah yake so. Abi Huraira Allah ya kara masa yadda, hadisin na Abu Ya'la Allah ya kara masa yadda, ya ce inna rajula la yakunu lahu inda Allahi manzilatan fa ma yablughuha bi amalin. Allah zai kai mutum wani matsayi, amma ayyukanka ba zai sa ka kai wannan matsayin ba sai ya haɗa ka da wani abin da baka so, sai ya haɗa ka da abin da baka so, ka gaba da wannan damuwar da baƙin cikin da rashin lafiyar, sannan sai ya kai ka wannan matsayin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Akwai mai kama da irin wannan daga Muhammadu dan Khalid, daga mahaifinsa, daga kakansa, shi ma sahabi ne, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal abdu idza sabaqa lahu min Allahi manzilatu. Shi bawan Allah idan wani abu ya same shi, ko kuma idan wani abu ya so ya zo mar na daraja a gurin Allah, kuma gashi bai yi aikin da zai kai shi wannan matsayin ba, ibtalahu Allahu fi jasadihi aw malihi aw fi waladihi. Wani matsayi ne Allah yake so ya kai ka, amma baka da aikin da zai kai ka wannan matsayin, sai Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya a jikinka ko a dukiyarka ko a cikin ‘ya'yanka, akwai wanda kake so ko akwai wanda kake so, sun masabbarahu ala zalika, sai Allah ya sa maka haƙuri. Ga ciwon, ka yi haƙuri. Ga abin da ya samu ɗanka, ka yi haƙuri. Ga abin da ya samu dukiyarka, ka yi haƙuri. Sai Allah ya kai ka wannan matsayin da baka isa ka je gurin ba, a dalilin wannan Allah zai kai ka wannan matsayin. Yan uwa musulmi, in an gama da rashin lafiya a koma ga Allah. Abi Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ya zalu bala'u bil mu'min wal mu'minati, bala'i ba zai gushe ba ga mumini da mumina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khadi'atun, rawahu Tirmidhi. Damuwa ba za ta samu bawa ba, mumine ko mumina, a kanka, ga ɗanka wanda kake so, Da dukiyarka wadda kake so, har sai ka gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala baka da zunubi kwata-kwata, kamar nan babu ka ta haife ka. Yan uwa musulmi, ba sai wannan ciwon na coronavirus ba, duk ciwon da ya zo yanzu kun ga malamai suna ta fito da karatu, tsohon karatu. Yanzu malamai har talabijin ɗin Madina yanzu in ka buɗe wa'azin da ake na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk ya yi daidai da yanayin halin da duniya ta samu kanta a ciki. Abbahu dan Abiru bai ce, dan Abbas ya gaya min, ya ce bana nuna maka wata mata ‘yar aljanna, ‘yar aljanna. Sai na ce nuna min ita. Sai ya ce wata mace ce baƙar fata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai masu ruƙiya suna gamuwa da irin wannan mata da maza. A kama ta tana miƙewa, tana miƙewa, tana ihu, tana tsalle. To ita ma musulunci bai ƙyale ta ba. Ala urika imra'atan min ahli janna, bana nuna maka wata mata baya daga yar kuma yar aljanna, tana daga cikin yan aljanna. Qultu bala, nace nuna mun. Yace hazihi imra'atu sauda, waccan matar baka fata ta zo gurin Annabi ta ce ya Rasulullahi, ina faɗuwa, wato kamar farfadiya na ɗauke ta, in ta ihu sai ta faɗi, wa'anni atakashaf, har ma tsirara nake yi. Sai Annabi ya fada'ullah, ya manzo Allah, roƙa min Allah in daina irin wannan ciwon. Annabi ya ce in shi ita sabarci walaki aljanna, in kin so ki haƙuri zaki samu aljanna. A'a, Annabi zai iya mata addu'ar kuma ta samu aljannar, amma yana karantar da 'yan baya duk abin da ya samu mumini na damuwa in yi haƙuri Allah sai ya musanya masa alkhairi. Ki yi haƙuri, walaki aljanna, Allah zai baki aljanna. Wai da Abdullah, in kuma kin so roƙi Allah ya baki lafiya. Faƙalar sai ta ce asbir ya Rasulullahi, na haƙurin sama aljanna. Babbar magana. Sai dai kuma inni atakashaf ya Rasulullahi, ina gamuwa da ainihin damuwa, ina faɗuwa idan har wato irin farfadiyar nan in ta kama ni har kuma ƙarshen ta sai in yi kamar ban san ma halin da nake ciki ba, wato ta dinga tsirara. To ya Rasulullahi, yi min addu'a akan in daina tsiraicin, in na faɗin kar in yi tsiraicin. Fada alaha, Annabi sai ya mata addu'a. Imam al-Bukhari da Muslim su ruwaito wannan. Wato kun ga mai farfadiya ma irin masu faɗuwan nan a cikin gida, namiji ne ko mace ce, ita ma wannan abin da take yi sakamakon da gidan aljanna. Ga wannan sahabiya ce baƙar fata, ya Rasulullah, yi min addu'a ina farfadiya. Annabi ya ce in kin so ki yi haƙuri ki tafi aljanna. Ta ce ya Rasulullahi, to ai ina in na faɗin kuma ina tsiraici, tufofin jikina duk sai in zubar da su, yi min addu'a in daina tsiraicin, amma ƙyale ni akan farfadiyar ina tafi aljannar. Dabbar magana. Yan uwa musulmi, wannan hadisi Aba Huraira ma ya ruwaito shi daga Imam al-Bazari, ya ruwaito shi kuma daga Abu Huraira. Yan uwa musulmi, ai ta addu'a, ai ta addu'a. Abu Yala, Allah ya ƙara masa yadda, da Ibn Abi Duniya shi ma daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo wajen wata bishiya, fa hazzaha hatta tasaqada warquha. Annabi ya girgiza bishiyar, sai ganyen bishiyar busassu suka dinga faɗuwa, kuma girgiza ta, ganyen bishiyar suka dinga faɗuwa. Sun maƙala, sai Annabi ya ce lal musibatu wal awja'u asra'u fi dhunubi ibn adam mimma fi hadhihi shajara. Rashin lafiya Ciwo da zunubi ya fi gaggawar zubewa ga wanda ya gama da rashin lafiya fiye da yadda na girgiza bishiyar nan ganyenta yana zubewa ƙasa. O'o, abin babba ne. ‘Yan uwa musulmi, kun ji? Annabi ya girgiza bishiya, ganyen ya dinga zubewa, ina zubewa, ina zubewa, ina zubewa, masha Allah. Ba faɗi iyakacinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayan ice musiba da rashin lafiya ta fi gaggawar tafi da zunubi fiye da yadda na girgiza bishiyar nan ta zubar da ganyenta. Wato rashin lafiya ga musulmi, shi yasa ake so in ka je gurin marar lafiya a asibiti, roƙe shi ya maka addu'a. Shi marar lafiya ne ce ma addu'a. Imam Tabarani ya fitar cikin littafinsa mai albarka daga Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi ya ce musiba tana haska fuskar ma'abocinta ranar alƙiyama, ranar da fuskoki suke zama baƙiƙirin. Wato rashin lafiya da kai a duniya, cuta da kai a duniya, ko ka warke ko ka mutu a kanta, to tana mai da fuskar kafara tas. Wujuhun yawma izin nazira ila rabbiha nazira. Za ta mai da fuskar kafara tas ranar kiyama, kowa na sha'awarka, kamar yadda wasu fuskoki suke yin baƙiƙirin saboda miyagun ayyuka. To ‘yan uwa musulmi, ya za mu yi? Haka nan ya sake fitarwa a wajen littafinsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah azza wa jalla la yaqulu lil mala'ikati, haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala zai ce da mala'iku, in taliqu ila abdi fasabbu alaihi albala'a sabban. Ku je gurin bawa na, ku kwarara masa bala'i, wato damuwa da rashin lafiya, ku kwarara mar. Fai hamadullah fayarji'una, sai mala'iku su koma ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ce Ubangiji mun sanya masa. Ce me ya ce? Yace ya ce alhamdulillah. Allah ce ku koma ku ƙara mar. Ce ya rabbana sababna alaihi bala sabban kama amartana, fa yaqul irji'u fa inni uhibbu an asma'a sautahu. Allah ya ce ku koma ku ƙara mar, ina so in ji muryarsa, ina so in ji muryar bawana. Ina daga kwance dinga ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, alhamdulillahi rabbil alamin, la hawla wa la quwwata illa billah, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad. Allah ce ina so in ji muryar bawana. Allahu akbar. Abi Sa'id, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya ji daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ma yusibul mumini min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala gammin hatta shauka. Duk abin da zai samu mumini, babu wani abu da zai samu mumini na wata musiba, tashin hankali ne, ko baƙin ciki, ko ɓacin rai, ko rashin lafiya, kai ko ƙaya ce wadda ya taka, sai ta zama kankare zunubinsa, sai ta zama kankare zunubinsa. Allahu akbar. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi. Irin waɗannan hadisai ga sunan da yawa barjak, suna da yawa. In dai wani abu ya samu bawa, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kankare masa zunubi.
Sai ya ɗaga shi daraja. Waɗansu yara daga Ƙureshawa sun shigo gurin Asai da Aisha Amina, an gama aikin haji, an dawo Arfa, ko za a tafi Arfan ne Amina, amma suna dariya. ‘Yan yara ne haka, ‘yan ƙanana haka. Faƙari sun ce a sai da Aisha radiyallahu ta'ala, dare me kuke? Suka ce fulanin harra ala dabin, ai wani ne ya faɗi abin nan, abin hema da aka kakkafa, saura kaɗan ma wuyansa ya cire. Ta ce ya kuke dariya don ya yi tuntuɓe ya faɗi? Na ji annabi yana cewa ma min musulmin yushaku bi shaukatin fama fawqaha illa kataballahu biha darajatu wa min anhu biha khadiyatu. Allah sai ya ɗaga masa daraja kuma ya kankare masa zunubi. Dariya yara suke yi, kada ku yi masa dariya. Na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi da wani abu zai soke shi ko wata ƙaya ko wani abin da ya fi ƙaya face sai Allah ya rubuta masa daraja kuma ya kankare masa zunubi. Saboda haka ko tuntuɓe kaga mutum ya yi, kar ka dariya. Tuntuɓe nan da ya wash ya buge ko kafar ta fashe ko ya ji targaɗe ko wani abu ya samar, Allah sai ya bashi lada. ‘Yan uwa musulmi, wannan ciwo da ya samu duniya, ina maimaita mana a karɓi shawarar likitoci, ba da ka suke magana ba. Kuna ji ana ta hira da likitocin duniya. To amma abu ɗaya, ba na son imanin mu ya sauka daga zancen manzon Allah. Likitoci suna cewa akwai ciwon da ba shi da magani ko rigakafi, kuma annabi ya ce Allah bai saukar da ciwo ba sai ya saukar da maganinsa, banda mutuwa da tsufa. Shugaban likitoci, ka yi haƙuri, na ji naka na yadda kana da ilimin ciwo, kana da ilimin waraka daidai gwargwado, amma Allah ne yake ba da warakar. Wannan kuma hadisin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Ai malamai sun yi ta kira, ina kallo. Allah ya sa kayya, na ga Dr. Sani Rijiyar Lemu ina ta magana akan irin waɗannan ciwowuka, yana ta maimaitawa, ina ta maimaitawa, ina kawo hadisi da aya ko ayoyi na da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. Shi ma ba gani yayi ba nasa ba ne, a'a, a wurin malamansa ya gani ya kwaikwaya, kuma har ya zo yake amfanar da mutane. Irin su Malam Lawal Abubakar, na yadda suke ta maimaici, maimaitawa, maimaitawa, maimaitawa a cikin kafofin yaɗa labarai akan duk abin da ya samu mumini to da sanin Ubangiji, kuma ba ciwon da za a ce ba shi da magani. Amma shawarar likita tana da amfani. In ban da likita, wa zai ce maka kar ka ci nama na saniya? Wani likitan kuma ya ce ka ci nama ka ƙoshi. In ban da likita, wane ne zai ce maka kada a sulfe masara ko dawa ko gero ka ci tare da dusar? Wani kuma ya ce sai an sulfe sannan ka ci. Likita ne, saboda me? Ya yi karatun. Wannan in ya shiga jikinka zai zame maka ciwo, amma in ya shiga jikin wancan zai zame masa lafiya. Allura ta ɗinki in ta soke ka yanzu sai ka ce wash, amma allurar da likita zai maka ya ɗura maka magani ina ɗagawa sai ta zame maka lafiya. Ta dinga karɓar shawarwarin likitoci. Wanke hannu, alhamdulillahi ala kulli halin. Duk masallaci rana guda sai ya wanke hannunsa sau 15. Wallahi masallaci ba ƙazami ba ne. Sau 15. Kuma namu wanke hannun wani abin sha'awa, wani abin sha'awa ga masallaci. Idan ka wanke hannunka, wannan laifukan da ka taɓa da hannu, ƙananan laifuka, Allah ya yi ma gafara. A wani na miƙa mace hannu su gaisa, amma ka san haramun ne. To kar ka ce na baka lasin in ka yi alwala ka wanke, a'a, Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, na game da wata mace, ba abin da ban taɓa ba a jikinta, komai ya Rasulullahi, amma ban yi zina da ita ba. Annabi sai ya shiru, sai aya ta sauka: aqimus salata tarafan nahari wa zulfa innal hasanati yuzhibuna sayyi'a. Ƙananan laifuka to manyan lada suna tafi da shi. Saboda haka wanda ya wanke nan ƙananan laifuka Allah ya gafarta masa. Wanda ya kurkura baki ya shaƙe ya kurkura baki, muna magana da matan da ba namu ba, mun haɗu a kwamiti, mun haɗu a board member, mun haɗu a ina, gani gata gata gani, kuma muna taɗi, ina kallon jambaki, gira wane ne, ido gilas wane ne, kai dai ba za ka ce matarka ba ce, kuma ba za ka ce uwarka ba ce. Akwai laifi wajen wanke fuska, Allah ya gafarta mana. Wanke baki, surutun da aka yi, kunne, abin da ka ji na maganganu, Allah ya yafe. Wajen alwala, kafa, hannu da ka wanke duka. Babu mai tsaftar musulmi. Sai shi wannan mutumin ya ce, ya Rasulullahi, wannan ayar dan ni aka saukar ku? Ce Annabi ya ce, a'a, gare ka da duk al'umma. In dai abu ya tsaya ma a magana, ya tsaya a kasa kunne, sai a gode wa Allah a wannan lokaci. Kallo, magana, kasa kunne. Ko mutum waya yake yi, inda mace yake magana, kai za a gane cewa da mace yake magana. Inda namiji ne za a gane cewa da namiji yake magana, saboda ɗaga muryar. Na mace kuwa ƙasa ƙasa. To wannan abin da ake ji na kunnen wajen shafa ruwa a kunne, Allah zubar da laifin. Amma kar a bari ya taru ya girma har ya zama ƙato. Saboda haka in Allah ya haɗa bawa da rashin lafiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ina yaye masa. To mun ji waɗannan abubuwa da Annabi ya faɗi. Yaya za mu yi kuma mu yi rigakafi? Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa idan wani abu ya samu ɗaya daga cikinmu na rashin lafiya, to ga abubuwan da Annabi ya ce a yi. Ai asibiti ma akwai emergency ko? Muhammadu dan Salim ya ce, wa Sabitul Bananiyu ya gaya min, ya ce, Abi Muhammad, idan wani abu ya dame ka, fa za ya daka haisu taka, sa hannunka daidai wurin ciwon, sun maƙul, sannan ka ce bismillahi, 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 a'udhu bi izzatillahi qudrati min sharri ma ajidu min waj'i hadha. Ka faɗa, sannan ka ɗaga hannunka, ka sake ɗagawa, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hadha. Can wani na ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru. To kowanne ka ɗauka. Fa inna Anas bin Malik haddasani, Anas dan Malik ya gaya min cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya gaya masa wannan. Imamu Turmuzi ne ya ruwaito wannan. Wato in ka gama da rashin lafiya, ba ce ka je asibiti ba, a ka je kai ma sai ka yi emergency. Bismillahir rahmanir rahim, bismillah, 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 a'udhu bi izzatillahi qudrati min sharri ma ajidu wa uhaziru, a'udhu bi izzatillahi qudrati min sharri, har ka gama. To Allah zai kawo maka sauƙin abin. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan wani abu ya dame shi yakan ce la ilaha illallah al-azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allah zai tafi maka da wannan damuwar. Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Turmuzi su rawaito wannan. Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana addu'ar yaye baƙin ciki. Ai irin wannan ciwo baƙin ciki ne jama'a, wanda ba gaba ba baya. Annabi ya ce ka ce Allahumma rahamataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin Wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Imam Abu Dauda da Ibn Hibban sun fitar a littafinsu. Duk abin da ya taso maka na damuwa, rashin lafiya, ciwo, menene, Allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Wannan kenan. Asma'u yar Umaisin, Allah ya kara mata yadda, ta ce ita annabi ne kuma ya gaya mata wannan abin da zan faɗa yanzu. Allah muki, ba zan gaya miki wata kalma ba wadda in kin faɗe ta lokacin baƙin ciki da damuwa, Allah zai tafi miki da baƙin cikin. Ta ce, ya Rasulullahi, gaya min. Ce Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. In an duba littafin nan Attaju Jami'ul Usuli, a cikin babin al'azkar da addu'o'i, za a ga wannan addu'a. Annabi ne ya gaya ma Asma'u yar Umaisin. Manzo sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi da Anas dan Malik ya ce annabi ya ce, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ko ya kasance ya zaka rabahu amrun, in wani abu ya dama annabi sai ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu. Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wani mutum ya zo gurin Sayyidina Ali ya ce, ya baban Hassan, an rubuta min kuɗi na fansa amma ba zan iya biya ba, shi ne na zo neman taimako wajenka. Ya ce, to ni ma ban da kuɗin, amma in gaya maka abin da annabi ya gaya min, da akwai bashi da ake binka ya kai girman dutsen Sabir, Allah zai biya maka. Ya ce, gaya min. Ya ce, ka ce Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Imam Turmuzi ya rawaito wannan. In kana da bashi ya kai girman dutse, Allah sai ya kawo sababin da Allah zai baka yadda zaka biya wannan bashin. A wani hadisi na Imam Turmuzi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya min, akathirin min qawli la haula wala quwwata illa billahi wala manja min Allah illa ilaihi kashafa Allahu anhu 70 baban min ad-durri adanaha ako adanaha wannan faqr. Imam Tirmidhi. Na ana daga mun hannu, kun san lokaci kullum rigima muke. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imani da addini. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabanninmu, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka sa su yi aikin da zai zama alkhairi da albarka ga talakawa. Wannan jiha ta mu, Allah ka yi mata albarka. Waɗanda suka kawo gudunmawa da shi jagoran tara gudunmawar, shi gwamnan Kano kenan, da 'yan uwansa, da shi shugaban jami'ar Bayero da aka danka musu amana da 'yan uwansa, Allah ya riko da hannunsu. Allah ya ba su ikon aiwatar da ayyuka na alkhairi. Ita kuma minista da ta zo mana, ita ma wannan jiha za ta fara rabo da yawun shugaban ƙasa. Allah ya musu kyakkyawan jagoranci na albarka. Allah ya sa duk abin da za su bayar ya zama mai alkhairi ga albarka ga talakawa. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana imani da addini da mutuncinmu. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu. Allah ka yi mana maganin sharrin miyagun maƙotanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya da zama lafiya. Bi rahmatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka tafi mana da wannan rashin lafiya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim Tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Dawahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.